Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Kai Ne Sirrina, wanda Aisha Muhammad Maman Shakur ta rubuta mana shi. Ni Maman Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana sharing, sannan ku mana comment. Kai Ne Sirrina kashi na 6. Ganin ɓoye wanda ta yi akan bishiya ba shi zai sa yau a fasa jefe ta ba, yasa ta sauko daga kan bishiyar mangwaron. Tana kuka na fitan hankali da tulunta a hannu. Tafiya take, kowa na ƙauyen ana nuna ta, ana cewa ga wacce za a jefe a ƙofar gidan mai gari anjima. An kama ta da namiji suna lalata, namijin ma bature fa. Ko kallon mazan da suke magana ba ta yi ba, sai dai ma ta ƙara fashewa da kuka. Ta wuce gida, shiga gidan ta yi da sallama, ta tarar tsakar gidan ganin ta ƙarasa tsakar gidan, ganin Duduwa da wasu kattan maza su uku. Duduwa na zaune a ƙasa, suko suna tsaye baƙaƙe da su. Hakan yasa ta saki tulun a ƙasa. Bata san lokacin da wani zazzafan fitsari ya tsiyayo ya bi cinyarta zuwa ƙasa ba. Duduwa ta taso ta zo gabanta ta ce, "Ai kuwa gaskiyar su Laminde, ga ko rigar maza nan jikinta, wallahi yau sai kin kusa mutuwa saboda azaba." Rufaida ta ja hannunta, Rufaida ta fara turjewa tana ihu, "Don Allah Duduwa, kar ki kai ni gurinsu, me za su yi man?" Tana ihu haka Duduwa ta dinga janta a ƙasa ta kukkuje. Duduwa ta jefa ta tsakiyar mazan ta ce, "Mujitafa, ga ta nan, ka ɗauke ta kai mata bulala 100, kada yawwa ka daki bashin gyaɗarka da tabbatar, sannan ku shiga ɗaki ku dukanku ku yi duk abin da kuka ga dama da ita. Dama ai dama ta dawo karuwa, in kun ga dama ma dukkan ku ko uku ku afka mata a lokaci ɗaya, ba matsala ta bace." Mujitafa ya sa hannu ya ɗaga Rufaida tsaye da ke kuka sosai, yana ƙare mata kallo sama da ƙasa da wararren bakin nan nashi da ba haƙoran gaba, ya ce, "A Duduwa, ai wallahi ba ma sai na dake ta ba, kawai afka mata kaɗai idan na yi na bar miki bashin gyaɗar." Duduwa da sauri ta miƙe kamar mahaukaciya ta ce, "Ni na ce ku yi mata bulala 100, maza take bi." Da sauri ta shiga ɗaki ta ciro sharɓeɓiyar dorinarta mai baki huɗu da wayan wuta, ta haɗe su ta nannaɗe, tana miƙa ma Mujitafa ta ce, "Gashi, ka ci min ubanta yadda ba za ta ƙara neman maza ba." Rufaida ta fasa ihu ta ƙanƙame jikinta tana kuka. Mujitafa ce, "Haba Duduwa, sai ka ce ba jikarki ba, za ki ce a zane ta da wannan dorina haka?" Duduwa ta nuna ƙirjinta, Ni na ce ka dake ta, ni na ce ka dake ta, ni na ce ka dake ta da ita, kuma Rufaida ba jikata ba ce, ban taɓa jini da ita ba, ‘'yar tsuntuwa ce, asiri nake rufa mata da na ma bari ta zauna da ni, ina ba ta abinci. Ku ci min ubanta kuma kashe ta ni, kuma kashe ta ni ban da asara, kuma ku mata bulala 100, sannan ku wurga ta bukka, ku afka mata bunsurar, ku afka ma bunsurar. Mijinta fa ya ƙara washe jajayen haƙora ya ce, "Kwantar da hankalinki Duduwa, dole mu ladabtar da shegiyar da duka, sannan dukanmu mu afka mata mu yaga ta yanda ba za ta ƙara marmarin bin maza ba." Duduwa ta ƙara gyara ɗaurin zani ta ce, "Yauwa, haka nake so." Ta nuna sauran mazan ta ce, "Ku ɗaga ta ku ja ku jumai, ku ɗaga ta ku juya mai ita ya mata 100 a baya." Rufaida na ihu, kururuwa, kuka shashsheka, haka suka ɗauke ta, ɗaya ya riƙe hannuwanta, ɗayan kuma ƙafafuwanta suka juya ta. Duduwa ta sa ma Mujitafa dorina a hannu ta ce, "Yauwa, ci min ubanta." Mujitafa iya ƙarfin shi ya zaula mata ɗaya a baya. Ihu Rufaida ta saki ta wani bankare kamar za ta faɗi a ƙasa saboda azaba. Duduwa ta ce, "Ku riƙe ta da kyau, ‘'yar yarinyar nan ta fi ƙarfin ku ne? Kai kuma Mujitafa, haka ake dukan mazinaciya budurwa? Yi mata da ƙarfi."
Mujtafa ya ƙara ɗaddagewa, ya ƙara zuba mata Rufaida a baya, wanda sai da rigar Barista Barak ya ɓarke ta baya. Masu karatu, ni kaina kasa daurewa ne na fito daga gidan don duba wai har yanzu su Barak ba su iso ba. Faka mota suka yi a hanya, Barak ya ga wata 'yar yarinya ɗauke da tulu za ta wuce, ce, "Don Allah baiwa Allah, ina ne gidan Duduwa?" Yarinyar ta juya ta ce, "Can cikin ƙauye ne." Muzammil ya ce, "Za ki iya shiga mota ki kai mu?" Da sauri ta baje baki, "Eh, eh, wallahi zan kai ku. Za ku sa ni a gaban mota?" Muzammil ya ce, "Eh, mu je." Da sauri ta je tana bubbuga ƙofar, ita a buɗe za ta buɗe. Muzammil ya buɗe mata, ta shiga, ya kulle, suka ja motar tana nuna musu hanya har ƙofar gidan Duduwa. Yarinyar ta ce, "Ga gidan nan." Barak ya ɗago kan shi ƙirjin shi ya ce, "Damn," ganin yadda 'yan mata da matasa suka taru a ƙofar gidan ana leƙen cikin gidan. A hankali suke tafiya, yarinyar na gaba, suka kukutsa mutane da ke kallon su. Tun kafin su kai ga zauren suka ji ihun wadda ya sa jikin Barak ya fara rawa, don ya gane ihun Rufaida ne. Muryar Duduwa suka ji tana, "Yauwa, 50 kenan. Kai Mujtafa, wannan 50 ɗin bai shige ta ba. Da ƙarfi sosai za ka yi, sai an sake." Mujtafa ya zuba mata ɗaya lafiyayye. Rufaida baka jin ihunta saboda muryarta ta dishe gabaki ɗaya. Da sauri suka shiga gidan, aiko mutanen ƙofar gidan suka biyo su. Jikin Baraka ya hau rawa ganin yadda ƙattai suka tale Rufaida suna duka. Ya kalli Duduwa, yarinyar da ta rako su, ta ce, "Ga Duduwar can, ga Rufaida nan ana duka." Dunkule hannu Baraka ya Muzammil ya riƙe shi, amma ina, ya fisge jikin shi ya ƙarasa wurin da wani irin mugun zuciya Mujtafa ya ɗaga dorunan zai shaula ma Rufaida, ya ji an shaƙe mai wuya. Barak ya shaƙe mai wuya da ƙarfin kanshi na girgizawa tsabagen fushi. Mujtafa ko motsin kirki baya iya yi. Duduwa ta zo tana riƙe mai hannu. "Malam, kai waye mutum na hukunta jikata ka zo ka shaƙe mai wuya?" Hannu ɗaya Barak ya sa ya ingiza Duduwa ta zube a wurin. Su ko wayanda suka riƙe Rufaida suna ganin Bature ya shigo ya shaƙe wuyan Mujtafa, suka saki Rufaida aka sa a ƙasa suka arce a guje. Ganin Barak na shirin kisa ya sa Muzammil ya zo ya ce, "Be control your temper, just let him go." Da ƙyar ya girgiza ya fisge hannun Barak daga wuyan Mujtafa. Barak ya fisge hannun shi daga hannun Muzammil, ya hau dukan Mujtafa ko ta ina, yana buga kan shi da bango. Hawaye na zuba daga idon shi. Muzammil ya fisgo shi ya riƙe mai kafaɗa yana jijjiga shi, "Be, I said it's okay, control your anger. Let's just take her to hospital." Barista Barak ya sa hannu ya goge hawayen idon shi, ya je gaban Rufaida da ke a kife, jini ya ɓata bayanta duka, rigar ta ɓaɓɓar ta farfashe saboda duka. Ya ɗauke ta cak ya ɗaura ta kan cinye shi, ya rungume ta sosai, ya limshe ido, hawaye ya ƙara gangarowa daga idanun shi. Ya miƙe ya ɗaga ta kamar tsintsiya a hannun shi, ya yi hanyar fita da sauri. Duduwa ta tashi kamar mahaukaciya tana dukan bayan shi. "Ina za ka kai min jika? Wayyo jama'a, ku tare su, masu satan yara ne." Haka suka tafi daga gidan, babu wanda ya yi gigin zuwa inda suke. Ya shiga bayan mota, har a lokacin yana rungume da ita. Muzammil ya rufe ƙofar ya koma gaba ya zauna, sannan ya tada motar. Kalma ɗaya Baraka ya iya faɗi, "Kai sauri mu kai ta asibiti, ba ta numfashi." Wani asibiti da suka gani a hanyar barin garin Jigawa suka tsaya. Barak ya ɗauko ta suka shiga ciki. Ƙin duba ta suka yi, wai sai sun taho tare da police da kuma record ɗin abin da ya faru har aka mata wannan mugun dukan. Fitowa suka yi, Barak ya shigar da ita baya ya kwantar da ita a kife saboda yanda bayan ke jini. Ya kalli Muzammil ya ce, "Mu tafi Abuja kawai. Zan kira family doctor ɗinmu." Ya koma gaba ya zauna. Muzammil ya tada motar suka ɗau hanyar Abuja. Wuraren 5 na yamma suka isa Abuja. Ya ce ma Muzammil, "Just kai ni gida, kai sai ka wuce, ka san friends ɗinmu na neman ka yanzu." Muzammil ya sauke shi a katafaren harabar gidan su Barak, ya ɗan mishi murmushi ya ce, "Thank for everything, ka tafi, they need you more than I." Muzammil ya kaɗa mishi kai kawai. Barak ya fito ya buɗe ƙofar ya baya ya sa hannu ya ɗauke ta ya yi side ɗin shi da ita. A hankali ya kwantar da ita kan gado, ya cire tazarcen da ke jikin shi, ya fito daga bedroom ɗin ya fita.
Daga ɗakin zuwa ɗakin Amma. Da sallama ya shiga, Amma ta amsa mai da murmushi ta ce, "Eh, a mutanen biki har an dawo?" Ya murmushi ya ce, "Eh," amma ya ɗan sosa kai ya ce, "Amma dama da muna mota na kira Dr. Faruk, na ce mai mu haɗu a gida, ya zo ne?" Amma ta ɗan yi dariya ta ce, "Oh, tsufa ya soma kama ni. Abinda fa ban faɗa ma ba kenan, ya zo ɗazu, yana ma falon baƙi." Barak ya ce, "Okay, ina Auta?" Amma ta ce, "Auta ta tafi Islamiya." Ce, "Okay." Ya juya zai fita, Amma ta ce, "Kai ne baka da lafiya? In ce dai ba nama ka ci da yawa ba?" Ya girgiza kai tare da faɗin, "No, amma ba ni bane." Ya sa kai ya fita daga ɗakin. Ɗakin baƙi ya je ya samu Dr. Faruk a wajen, suka gaisa, sannan ya ce, "Mu je ka ganta." Yana gaba, Dr. Faruk na biye da shi har ɓangaren shi. Bedroom ya buɗe suka shiga. Kwance take rubda ciki, sai dai fuskarta na kallon hanyar ƙofa. Mamaki ya hana Barak magana, sai dai ya ɗaga hannu yana nuna ta. Da ƙyar bakin shi ya iya furta, "Kurma, dama ke ce Rufaida?" Dan shi kwata-kwata sai yanzu ya lura da ma fuskarta, sai yanzu ya kalli fuskarta. Dr. Faruk da ke bayan shi ce, "Lafiya barista, na ga ka tsaya ne?" Barista Barak ya ɗan girgiza kai tare da faɗin, "No, shigo ka duba." Bayan ya matsa mata. Dr. Faruk ya ƙaraso cikin ɗakin, barista ya jingina da bango ya shiru yana mamaki, to me zai sa farkon haɗuwar shi da Rufaida ta mai ƙarya? Maganar Dr. Faruk ya dawo da shi daga tunanin duniyar tunanin da ya lula, ya ce, "Barak, zan samu light shimi haka da ƙaramin bowl?" Barista Barak ya ce, "Eh, I think so." Ya fita zuwa sashen Amma, kicin ya shiga ya ɗauko ƙaramin bowl, sai ya wuce ɗakin Auta. Wani babban akwati da ya kawo mata lokacin da ya je Russia ya ɗauko, ya buɗe, wani shimi na mata mara nauyi mai ɗan girma ya ɗauko, ya fito daga ɗakin, ya koma sashen shi, ya shiga bedroom ɗin ya ba wa Dokta Faruk ya karɓa. Almakashin dokta ya sa ya yaga rigar da ke jikinta daga sama zuwa ƙasa ta baya. Bayanta gabaki ɗaya ya bayyana, duk taban bulala, sai fitar da jini suke yi. Dr. Faruk ya juya ya kalli barista ya ce, "This is child abuse. Waye ya dake ta haka? For God's sake." Barista ya yi folding hand a ƙirji, ya sauke ajiyar zuciya, a hankali ya ce, "Her grandma." Labarin nata tsawo da ke gare shi. Dr. Faruk ya girgiza kai kawai, ya buɗe jaka ya ciro wayansu gora guda biyu da allurai biyu, ya yanko auduga da almakashi, ya tsamo auduga a cikin ruwoyin ɗaya da ya haɗa a bowl, sannan ya kai bayanta ya ɗora kan ciwon. Ihu ta saki tare da kama zanin gadon da ƙarfi tana shure-shure da ƙafa. Barista ya lumshe ido, ganin ba zai iya daurewa ba yasa ya fita daga ɗakin, ya zauna akan kujera, ya dafa kanshi yana huci, ji yake yi kamar ya ɗauke mata ciwon gaba ɗaya. Fitowar dokta ya sa ya ɗago kanshi ya kalle lallai ya kalle tare da faɗin, "How far, doctor? Akwai any ciwo?" Dr. Faruk ya ce, "No any ciwo, kawai yarinyar na buƙatar hutu tare da abinci mai kyau. Yanzu tana bacci, za ta iya farkawa yau yau, hala kuma sai gobe ko jibi ma sef, 'cause na bata allurai da za su sa jikinta ya relax." Barista ya ce, "To, thank you." Ya miƙa mai hannu suka yi sallama ya tafi. Faɗawa kan kujera ya yi tare da faɗin, "Why, Rufaida? Me yasa kika yi min ƙarya? Duk da kin ganni a ƙauyen ku, baki taɓa nuna kin sani ba." Da sauri ya ce, "To ko dai shine da reason ya take yawan ce mini ina da kirki, ko shi yasa ta taimake ni, 'cause ni ma na taɓa taimakonta." A hankali ya furta, "Yes, haka ne, yanzu na sama ma tambaya ta amsa." Dan murmushi ya ce, "Insha Allah wahalar ki ta ƙare. Is a promise, Rufaida, sai na share miki hawaye. Iyayenki da kika rasa sai na maye gurbin su." Lumshe ido yayi tare da gyara kwanciya akan lumsasshiyar kujerar, lutsatsiyar kujerar, ya ɗora hannu akan zuciyar shi, sai kuma ya rufe ido da sauri yana ɗan murmushi da ban gane ma'anar shi ba. Ringing ɗin ɗaya wayar shi da ya bari a gida ya sa ya miƙe a kasalance ya juyo wayar da ke kan shi.
Wayar da ke kan center table, ganin sunan da ya bayyana a screen ya sa ya yi murmushi, ya ɗauka har da ɗaga ƙafa ya ce mana, "Miss you." Daga ɗayan ɓangaren na ji matar da yaren Turanci ta ce, "My baby, I miss you, ya kake?" Ya yi murmushi ya ce, "Me too, mommy. Ya jikinki? Hope kina zuwa check up ɗinki?" Ta ce, "Yes, ina zuwa." Bayan sun yi ɗan maganganunsu na ɗa da uwa, sannan da magana cike da damuwa ta ce, "Son, har yanzu baka ga yarinyar da kace zaka kawo min ba? Na gaji da zama ni kaɗai, no grandson, no in-law. Ina son wani da zan kula da shi and pamper with love." Murmushi ya ce, "Mommy, na ganta, but ba ta da lafiya." A ruɗe ta tambayi me ya same ta. Ya sanar da ita komai kan Rufaida. Kuka sosai mom ɗin Barak ta yi a waya, da ƙyar ta iya yin shiru, sannan ta ce, "Son, I beg you, duk yanda za ka kai kama ka yi mata visa yau, tomorrow ka kawo min ita. I need to show her with my love. Zan zame mata uwa da ta rasa. Ban ga Rufaida ba, amma ina son Rufaida. Ban ga Rufaida ba, amma Rufaida ta dawo ‘yata. Just try, son, ka kawo min ita gobe. I need to take good care of her." Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, "Okay mommy, insha Allah gobe zan kawo ta." Suka yi sallama, ya katse wayan, sannan ya tashi ya shiga bathroom ya wanka a nan bayan falon. Ya wuce bedroom ɗin ɗauko kayan da zai sa. Ya tafi ya ga ko zai iya samar mata visa. Buɗe ƙofa ya a daidai lokacin tana faɗin, "Umma, tsuntsun zai kama ni. Wayyo Umma, yana ja na, yana bi na." Da sauri ya ƙarasa cikin ɗakin, ya tsuguna a gaban gadon yana hura mata iska a fuska tare da shafa zufan da ya gani a goshinta. Ya saka hannun shi cikin nata yana kallon fuskarta da ya fayau. Gashi gashin gefen fuskarta sun kwanta lub, ta wani irin simple kyau. A hankali ya kai bakin shi kan goshinta, ya sumbaci goshin tare da sa hannu ya share wurin yana murmushi yana kallon fuskarta ya ce, "Wane tsuntsu ke damun min baby na? Ko ma wane tsuntsu ne, just go, ya bar min baby na ta yi bacci." A hankali ya ga ta sauke ajiyar zuciya, ta ci gaba da bacci tare da kankame hannun shi sosai. A hankali ya zame hannun shi daga nata, ya ɗau kayan da zai sa. Ya fita daga ɗakin, ya je falo ya shirya tsaf, ya fesa turare. Sannan ya dawo ɗakin ya tsaya a gaban gadon yana kallon ta. Hannun shi ya zura cikin aljihu, ya ɗauko wayar shi, ya tsugunna ya ɗauke ta hoto yana mai murmushi. A hankali ya ce, "Sleeping Beauty, maybe I can use it as her passport." Ya ɗau car keys ya fita daga ɗakin. Bayan kwana 2, yau ta kama Litinin, fitowar shi daga kotu kenan shi da PA, sai murmushi yake ƙoƙari. Press suke suka ga sun mai 'yan tambayoyi don yau ya kayar da babban mai saida miyagun ƙwayoyi, ya tona mishi asiri shi da muƙarrabansa, inda aka kai su gidan yari, amma bai da lokacin amsa su don tafiya gare shi yau. Tun kafin ya kai wurin mota aka buɗe mai, ya shiga da sauri yana duba agogon hannun shi tare da dafa kai. "Lord, na kusa late flight to Russia." Ya kalli bodyguard da ke tuƙi ya ce, "Kai sauri, five flight ɗinmu zai tashi and this is already 4 p.m." Suna isa gida ya fito daga mota yana cikin sauri ya je ɗakin shi, ya ji an faɗo bayan shi ana, "Uncle B, oyoyo." Juyowa yana murmushi ya ja hannunta. "Auta, baki ji ko?" Ta ɗan yi ƙara ya sake kunnenta. Riƙe mai hannu ta yi suka ci gaba da tafiya tana ba shi labarin school yau. Sai da ya kai bakin ƙofa ya tsaya, Auta ta kalle shi, ya mata murmushi ya ce, "Yauwa Auta, oya tafi kin ji, an jima zan zo, ki gaida Amma." Ta noƙe wuya tana murmushi, ya ɗan ɗaure fuska tare da faɗin, "Tafi mana." Ta yi zuru zuru tana kallon shi ta ce, "Uncle B, kullum kullum yanzu baka bari na shiga ɗakin ka, why? Abu kake ɓoye min ko? Amma ai ka ce ni ƙawarka ce ko? Kuma ina faɗa ma all my secret." Bata ta bashi tausayi, ya kuma yayi dariya, ya ɗan rage tsawo tare da sa hannu ya share ɗan guntun hawayen da ya zo mata idanunta yana murmushi. Ya girgiza kai ya ce, "Kin san ba na son kuka ko?" Ta ɗaga mai kai ya ce, "Okay, ai mun riga mun kulla faɗa ma juna secret. Ba na son ki shiga ɗakin ne 'cause it's too dirty, kuma na san ba kya son datti ai. Oya tafi, an jima zan sa a gyara sai na kira ki ki zo kin ji." Ta girgiza kai tare da juyawa don tafiya, shi kuma ya buɗe ƙofa ya shiga ɗakin.
Auta na ganin ya shiga ta juya tana dariya, "Ai wallahi sai na ga a yadda ɗakin Uncle B yayi datti. Dama Amma ta ce ɗakin shi baya datti, wai yana da tsafta. Yau sai na ga dattin da yayi." Ta sa hannu ta buɗe ɗakin a hankali ta shiga. Ganin bata ga datti a falon ba ya sa ta dariya tare da ƙofa ta yi hanyar bedroom ɗin shi. Ta sa hannu ta buɗe ƙofar a hankali don kar ya ji motsinta. Ganin mace akan gadon Uncle B bayan ta a buɗe, duk shaidar bulala da suka yi wani iri ba kyan gani, sai gashin kanta duk sun barbasu akan gadon. Hakan ya sa Auta ta saki ihu tare da ƙanƙame jikinta. Da sauri B ya fito daga bathroom yana kallon Auta da ke ihu. Jikinta ya hau rawa ganin shi rai a ɓace yana tsaye inda yake, ya ce mata, "Zo nan." Kuka ta sa sosai don ta san yau sai ta gane kuranta. Ta fara sharɓan hawaye tana, "Yi haƙuri Uncle B, wallahi zan dinga jin magana, ba zan ƙara ba, don Allah kar ka dake ni." Fisgo hannunta yayi ta ƙara fasa ihu tana ƙara tana "Kayi haƙuri, please, please, please." Tausayi ta bashi sosai, hakan yasa ya fara dukanta ya ce ya fasa dukanta ya ce, "Wuce ki tafi kafin na ɓata miki rai." Juyowa ta yi ba musu ta fara tafiya, har ta kai ƙofa ta sake juyawa tana kallon shi ta ce, "What?" Ta ce, "Uncle B ba ta da lafiya ne?" Ta yi magana tana nuna Rufaida da ke kan gado. Daga mata kai yayi shi ma tare da kallon Rufaida da ko numfashin kirki ba ta yi. Auta ta girgiza kai. "Allah sarki Uncle, in dan je in taɓa ta." Ya daɗe yana nazarinta kafin ya ɗaga mata kai. Da sauri Auta ta je gaban gadon ta tsugunna, ta kama hannun Rufaida tana kuka a hankali saboda yanda ta ji ta bata tausayi sosai. Ta sake juya ta kalli B ta ce, "Uncle B, baka kai ta asibiti ba? Ciwon ta na ta jini, kaga ya ma bata ya bata zanin gadon. Ka kira mata Dr. Faruk, wallahi ina son ta Uncle." Baraka ya ƙaraso wurin shi ma, ya tsuguna ya kama ɗayan hannun Rufaidan ya riƙe, sannan ya ce, "Ba na son na sake kiran shi don ba na son kowa ya gane tana gidan nan. Yau zan kai ta wurin Momi a Russia. Za a kai ta asibiti a can." Ya sake kallon Auta da ke kallon Rufaidan tana hawaye tana hura iska akan ciwon, ya ce, "Auta." Ta juyo ta kallai ya ce, "Karki faɗa ma Amma kin ga mara lafiya a ɗaki na." To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.